Ƙaunatattu na Almasihu, masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a gaban Mahaliccinmu. NDTV ta sashen Hausa ke muku maraba da zuwa sujada a yau. Bakinmu, ku sani cewa muna marabtanku na musamman da zuwa cikin iyalin Allah a yau. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa, wato masujadan ba da shaidu, tana da wasu shirye-shirye masu gina ruhaniya kamar haka: Wa'azin kalmar Allah, koyar da maganan Allah, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, ‘yantaswa da kubtarwa. Jama'ar Almasihu, sai yanzu kuma ga sanarwanmu kamar haka. Ana kira ga kowane matasan ikkilisiya da su kasance a mitin na matasa da za a yi ran 7 ga watan Yuli, wato Lahadi mai zuwa bayan sujadar Turanci, kan magana tafiyar bangaskiya. To sai kuma ana kira ga iyayen yara da su fara shirin rajistar 'ya'yansu domin VBS, wato Vacation Bible School, da ke zuwa ranar 5 zuwa 9 ga watan Agusta na wannan shekara. A yi ƙoƙari a bi mataki mai kyau domin ilmantar da yara. Ana kuma kira da cewa akwai bitan ma'aikata na ikkilisiya ta tsakiyar shekara da za a yi a nan ikkilisiya ran 13 ga watan Yuli, wato wata mai zuwa, da ƙarfe 9 na safe zuwa 2 na rana. Ana ƙarfafa dukkan shugabanni kungiyoyi fito domin karɓan koyaswa. Idan Allah ya kai mu ranar 7 ga watan 7, Lahadi mai zuwa, za mu yi haɗaɗɗen sujada ƙarfe 8 na safe, duka Turanci da Hausa. Manyan baki ta Baptist na duniya baki ɗaya za su kasance a sujadan. Da yamma ƙarfe 5 daidai yau, idan Allah ya kai mu, sai mu kasance a zumuncin gidaje, wato Home Fellowship, a harabar ikkilisiya domin koyo game da martanin ikkilisiya ga safarar bil'adama. Ga waɗanda suka mori koyaswan nan za su iya tunawa cewa a watan nan mun koyi game da safarar bil'adama, wato human trafficking. To, sai mu fito domin karɓan koyaswa mai inganci da mu kuma gayyaci 'yan uwa da abokan arziki. In Allah ya kai mu ranar Laraba, za mu yi sujadan tsakiyar mako da kuma koyo game da bi Ubangiji kamar yadda muka saba da ƙarfe 5 na yamma. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa za ta cika shekara 15 da kafawa a watan 9 mai zuwa. Ikkilisiya za ta yi shirye-shirye na mako da gagarumar sujada godiya ta musamman. Ana ƙarfafa kungiyoyi duka da 'yan ikkilisiya su fara shiri domin wannan babban rana. Domin karrama wannan bukin, akwai riga ta musamman don wannan rana da aka shirya ga kowa, kuɗinta naira 5,000 kacal. Idan kana buƙata, sai ka tuntuɓi Mr. Geoffrey domin samun cikakken bayani. Har yanzu ana ƙarfafa 'yan ikkilisiya da su sami takardun gina ruhaniya kamar su salon rayuwar almajiri, littafin Sunday School da kuma saduwa da Allah ko abincin yini. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya domin yin hidima a gaban Allah kamar haka: Zumuntan mata, Talata ƙarfe 5 na yamma da Asabar ƙarfe 7 na safe. Zumuntan maza, Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfijir Choir, Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma. Choral Choir, Litinin, Alhamis da Juma'a da ƙarfe 5:30 na yamma. Dakarun addu'a, Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Malaman Sunday School, Alhamis da ƙarfe 5 na yamma. 'Yan nazari, Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Mission Singers, ƙarfe 5 na yamma ran Asabar. Matasa, ƙarfe 4 na yamma ran Asabar. Ko kana so ka haɗa kai da waɗannan Ƙungiyoyi, ƙofa na nan a buɗe, sai mu same su a bayan sujada duk cikakken bayani. Da haka muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Domin kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka, sai ku neme mu a NDBC Hausa, kuma don na subscribe, like, share da comment. 2024 shekarar mu ce ta bunkasawa. Da wannan ne ina cewa ni ƙwayar mustard ne, za a dasa ni, zan yi girma zuwa itace mai girma, zan cimma burina, ina bunkasawa. Kammala sujada lafiya.